الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، يومنا الخميس 21 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1447 sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga barin garin Makka garin Madina, wanda ya daidai da 7 ga wata na 6 shekara ta 2026 a miladi. Tafiya cikin ilimin balaga, darasin da ya gabata mun kare al-fasl wal wasl. Da farkon mawadi al-fasli kuma kai mawadi al-wasl, ko ne mai guraren da ake shi ko. Yau kuma za mu shiga sabon magana, shine al-ijaz wal itnab wal musawa. Nan shi ma dauri ne na malamin balaga, in yana wa mutane zance za ka liƙi yanayin mutane, yaushe zan tsawaita musu zance, yaushe zan gajarta musu zance, yaushe zan tsagaita musu tsakaita zance. Bi ma'ana akwai lokacin da za ka zo da zancen ɗan kaɗan ne, amma ma'anar shi mai yawa ce. Kawai kalma ɗaya za ka ji wa musu karɓi da su, sai ya tafassara ta yanayin gurin za ka leƙa. Wasu kuma za ka zo ka musu zance mai yawa, kai ta maimaita shi, amma duka ma'anar lafazin ya yi ma'anar yawa, guri yake kamawa. Akwai za ka zo ka zance kawai lafazin bai wuce ba, ma'anar kawai daidai da daidai, babu tikrari, shi kuma baka matse ba zancen. To suna ake ce al-ijaz. Ijaz takaitawa, itnab tsawaita zance, musawa daidaitawa, lafazin da ma'anar simi. Lafazin na in na ƙara wani abu zancen zai yi za a yi ba, in na rage hannu za ga ya ragu. Shi yasa ma da ya ce za mu fara da al-musawat, bi ma'ana lafazin da ma'anar simi si daidai. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da za ku gabatar da kanku na alkhairi za ku same shi a wajen wa. Kaga lafazin ma'anar ta da lafazin bai buƙatar sai an yi takadiri na wata kalma abin zai fasaru. Akwai wanda bai sai ka yi mai takadirin wani abu, amma ga me ba sai ka takadiri ba. Kawai ma tuqaddimu, babu za ku gabatar li anfusikum a karan kanku, min khairin na alkhairi, tajiduhu za ku same shi inda. Kaga me lafazin da ma'anar ne sai suke tafiya, bai buƙatar ai ziyada ko ai me in ka rage kalma na baya ba. Wa ma tuqaddimu min khairin, kaga bai ba. Ko kuma kace wa ma tuqaddimu li anfusikum tajiduhu, ma'ana za ta yi amma ba zai ba da me ake alkhairi ake su. Yana ka abin da gabatar kenan shari'a shigo na alaka na kugur me na kugur albishir ne ake. Wa qala ta'ala wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Mummunan makirci ba kowa bai ke kewayewa sai wanda ya aikata shi. Kaga lafazin da ma'anar me bai buƙatar wani dogon bayani a ce ba gane shi. Wa qala nabigatu zubiyani wai fa innaka kallayli alladhi huwa mudriki wa in khiltu anna al-munta'ayya anka wasi'u. Wai fa innaka kallayli, kai kamar dare kake ran kai ɓaci. Ka san shi dare ta ce ko na lullubewa yake, to shi ma ta kai in kai wuci kamar dare kake, bi ma'ana kowa ma hushin naka sai ya mi sai ya shahe shi. Ce fa innaka kallayli allazi huwa mudriki, wanda yake riskata. Wa in khiltu, in fahimta na yi zaton annal munta'aya anka wasi'u. Ma wani munta shine makan ba'id, annayu makan mana kenan. Mun fahimta kenan ko da tazara da kai tana da nisa, na san ka sa kamo ni. Bi ma'ana an kai shi mutum duk inda yake, saboda yana so ya ce maka mulkin shi faɗi gare shi. Yanzu misali kamar a ce tani, a ce shugaban ƙasa zai ɗauki doka duk inda kake a Nijar a kama kan shi. Ka ga me kenan duk inda kake shi ne maka kenan hushin ka kai kamar dare ne, duk inda mutum yake me ka ga na ɗaki yake ya iske shi. To shi ce maka sai ta ko da ina zaton zan yi nisa da kai in tsere maka, kawai na san hushin naka ya me ya iske. Mun fahimta? Ka gane mai zancen da ma duka babu wani saban, za mu zo mu ga a gaban gani za ga ijaz zancen kaɗan muka sake fasara sai da kimi a da annabi ya ce maka menene eh baki na wailu ya kaminan na wailu ya kaminan na ba ne ya tabbata da diddige a wuta, sai ka tuna to wani diddige ina alaƙar magana ya ce can ka je ka nemi. Ka ga zancen kaɗan ne amma me Fasar sai da kimin shi. A alma'u min alma'i, to ruwa daga ruwa, kai ta mai ruwa daga ruwa, kaga zancen kaɗan ne, yana buƙatar fassara. Kenan istimalul ma bisabi nuzulil ma, kaga sai an kaddara su kalmomin fassara ne za ta fassara. Shine ijaz. Lafaz za ka ɗan amma ta tashi fassara sai me? Sai ya je ya sai an ce ka idafar kaza, idafar kaza da makamancin shi. Kamar da ke ta me la yuminu ahadukum, la ido ka wani kaddara ta me la yasihu iman alaikum ko la yakmulu, kaga sai an kaddarta. Hurimat alaikum ummahatukum, ai hurimat alaikum nikahu. Kenan akwai abin da dole sai in ba ƙara wata kalma zancen da bai fasar ba. Kenan lafazin yayi kaɗan da ma'anar, kenan lafazin kaɗan amma ma'anar ne shine ijaz. Shi kuma ina zancen mai tsawo ne, amma kana cikin akwai nau'i na tikrarin da koda an takaita shi ka fahimta. Sai ya ce wa qala Tarfatu bin al-Abd satubdi laka al-ayyamu ma kunta jahila wa yatika bil akhbari man lam tuzawwidi. To kaji fa ce satubdi laka al-ayyam, yau da gobe, ha yau da gobe satubdi za ta bayyana maka ma kunta jahila, abin da baka sani ba. A daga cewa mai tsawon kwana yi fara baka labarin abin da kai a kwana tashi, ya ci maka satubdi ai sa ta zahar laka al-ayyam, yau da gobe za ta bayyana maka ma kunta jahilin, abin da baka sani ba. Duk wanda ya karɗe a duniya to yayi ka sanin yau ta da gobe. Kuma wa ya atika bil akhbari man lam tuzawwid, wanda baka bashi ba guzuri ma kana gida ma za ka maka rahoto. Me zaud guzuri, wanda baka bashi ba abinci ba ka ya je ne maka rahoto, ce kana gida ma za ka maka ai an yi kaza, an yi kaza ne yau da gobe. Shine wa ya atika man lam tuzawwid bil akhbar, wanda baka bashi ba guzuri ma zai zo maka da labari. Wannan ya kita ne ya kita musawat, lafazin bai buƙatar idafa, bai buƙatar a rage wani abu. Sai ta maka al-musawatu an takuna al-ma'ani bi qadari al-alfaz, lafazin ya daidai ne da lafazin da ma'anar. Haka nan wal alfazu bi qadri ma'ani, kenan me al ma'ani bi qadri al-alfaz wal alfaz bi qadri ma'ani, ma'anan gwargwadon lafazin, lafazin gwargwadon ma'anar. La yazidu ba'daha ala ba'd, lafazin bai karu akan ma'anar, ma'anar ta karu akan me? Shine musawat. Amma za mu ga me za mu al-ijaz a gaba.